أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, a yau 27 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1440, a wanda kuma ya zo daidai da 4 ga watan 1 shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 161 cikin tafsirin wannan sura. Gabanin mu shiga karatu, akwai rasuwa da aka yi ta mahaifin marigayi Sheikh Aminuddin Abubakar da kuma mahaifiyar Injiniya Shu'aibu Kundila, wanda muna tare da shi a nan. Yana cikin matasa waɗanda suke taimakawa ta fuskar ilimi da rubuce-rubucen da muke yi. Don haka mai musu addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, Ubangiji ya yafe musu kurakuransu, Allah subhanahu wata'ala ya sanya ayyukansu na alkhairi cikin mizaninsu, Ubangiji ya yafe musu laifuffukansu, ya sanya aljanna ce makomarsu, Allah subhanahu wata'ala ya alkinta bayansu kuma ya girmama ladan mazowansu. Allah subhanahu wata'ala mu kuma ya cika mana da imani idan tamu ta zo. Akwai kuma maganar taimakon Sautul Haq wanda aka saba karɓa daga 'yan uwa. Saboda haka wannan shine sati mai zuwa insha Allah za a karɓi wannan taimako, da fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ƙarfin gwiwar taimakawa. Allah subhanahu wata'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Za mu ci gaba daga kan ayar da muke tafsirin ta inda muka tsaya, yas'alunaka ma za yunfiqun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka me za su ciyar. Qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabin, kace abin da kuka ciyar ko za ku ciyar na alkhairi to ga iyaye biyu, wal aqrabina da makusanta, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai, wa ibn sabil da matafi. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim.
Duk kuma abin da kuka aikata na alkhairi, to Allah yana sane da wannan. Wannan aya, kamar yadda muka ce, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna tambayar su cewa abin da za su ciyar na dukiyarsu, suwa da wa ya fi cancanta su bawa, suwa da wa ya fi cancanta su ciyar. Sun yi tambaya akan abin da za su ciyar, Allah subhanahu wataala ya sanar da su su ciyar daga dukiyoyinsu, kuma ga waɗanda ya fi cancanta su ciyar. Mun yi magana game da iyaye, wal walidaini wal aqrabina, mun yi magana akan wannan, wal yatama su ma mun yi magana akan su. Za mu tashi wal masakin, da kuma miskinai. Masakin jam'i ne na miskin. Miskin shine wanda ba shi da dukiya. Akwai almiskin, akwai alfaqir. Almiskin shine wanda abin da yake samu a shekara, idan aka yi lissafi, ba zai ya wuce rabin abin da ya kamata ya samu ko abin da zai ishe shi shi da iyalansa, amma bai kai ya ishe shi ba. Ya wuce rabi amma bai kai ya ishe shi ba. Wanda shine miskini. Alfaqir shine wanda abin da yake samu, in aka tattara aka yi lissafin abin da zai ci da iyalansa, za a ga cewa baya samun ma rabi, wato bai kai rabi ba. Saboda haka za mu ga almiskin ahsanu halan min alfaqir, wato gwara gwara miskini da fakiri. Aka ce wannan miskini ne, yana samu, wato wataƙila yana samu 60, 70, 80, 90 cikin 100 na abin da ya kamata ya samu na cinsa da shansa da na iyalansa, amma ba zai ishe shi ba, bai kai 100% ba. To wannan miskini ne. Fakiri shi da abin da zai samu duk ba zai wuce watakila 45, 40 cikin 100, 35, watakila ƙasa da haka ma. To wannan kaga shine fakiri. Sauraka miskini ya fi dama-dama akan fakiri. Ce an kirawo shi da miskini li'annahu askanahu alfaqr wa azallahu, wato talauci ya sa ya durkufar da shi, ya zaunar da shi, ya kaskantar da shi, sai aka kira shi almiskin. Duk sanda aka ambaci almiskin ba a faɗi alfaƙir ba, to kai ma ka san faƙiri ya shiga, tunda inda har za a taimaka miskini, ai kaga dole a taimaka faƙiri. To akan ambaci miskini wani lokaci shi kadai, wani lokaci ambaci fuqara su kadai, a wani lokaci kuma a haɗa su a ambace su. To duk sanda aka ambaci miskini shi kadai, to faƙiri ya shiga ciki. In aka faɗi faƙiri shi kadai, shi ma miskinin ya shiga ciki, saboda duk sun yi tarayya wajen buƙata. Abinda suke da shi, in aka haɗa, ma'aikaci ne albashi yake da shi, aka haɗa albashinsa aka kuma lissafa abin da zai buƙata a shekara, sai aka cewa albashin nashi ba zai isa ba. To wannan miskini ne ko kuma fakiri ne. Saboda haka dukkaninsu sun yi tarayya akan rashin samun abin da zai wadatar da su cikin shekara guda. Saboda haka duk wani wanda aka ambata, to hadda ɗan uwansa ake nufi. In ambaci fakiri, ana nufin hadda miskini. Ambaci miskini, ana nufin hadda fakiri. In aka ambace su su duka biyun, to kowanne yana cin gashin kansa. Samu ga Alqur'ani a wani gurin Allah subhanahu wataala ya faɗi fuqara'u su kaɗai, lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Kaga ana lil fuqara'i, to al masakin sun shiga, duk da ba an fade su ba. In yakunu fuqara'a yughnihim Allah min fadlihi, ba ce in yakunu fuqara wal masakin, in yakunu fuqara al masakin sun shiga. Haka nan Allah subhanahu wataala ya fa kafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum. Kaga anan ba ana nufin kawai miskini zaka ba miskini, zaka ba wa miskini, zaka ba wa fakiri. Amma Allah wajen zakka su ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, sai aka raba kowanne aka ambace shi dan kada a samu runto ko a samu rigima. Sauraka in an ambace ɗaya, to ɗaya ya shiga ciki. In an ambace su su duka biyun, to kowa yana cin gashin kansa ta fuskar ma'ana. To Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a taimakawa miskini, a taimakawa fakiri yayin da yake cikin buƙata. Wabni sabil, da matafiyi wanda yake cikin halin tafiya, guzurinsa ya yanke masa, to shi ma ana son a kyautata masa, a taimaka masa da abin da zai kai shi har garinsu, zai kai shi inda ya nufa. Sauran ya fito daga garinsu ne zai tafi wani gari, a hanya guzurin ya yanke masa, ko daga wani gari zai koma garinsu. Almuhim dai inda zai nufa, A taimaka masa da abin da zai kai shi har can, ko ya tambaya ko bai tambaya ba, don ba lalle ya iya tambaya ba. Wani saboda watakila matsayinsa babban mutum ne, ba wanda ya kamata a ganshi yana tambayar ba ne. To amma watakila yanayinsa zai nuna maka cewa yana da bukata, to sai a taimaka masa. Idan kuma bai yi tambaya ba, wato in kuma ya yi tambaya, to shikenan aka tabbatar da cewa da gaske ne. Dai yanzu an ya zama sana'a, sai kaga mutum yana ta yawo masallatai yana cewa shi matafiyi ne, zai je Katsina ko zai je kudinsa sun faɗi, ko an ɗauke masa kuɗi, ko ya zo gurin ɗan uwansa baya nan, ya zo ba baya da kuɗin komawa. To in aka haɗa masa kuɗin komawar a nan, in ya je sai ganshi kuma gobe a wani masallaci can ma ya tashi ya ce zai je Katsina. To haka za ka yana ta yawo. So haka in an ce da shi to mu je a kai ka tasha a saka a mota, sai ya gudu. To kaga ba irin wannan ake nufi ba. Ibnu Sabil ana nufin na gaske. A wancan lokacin wani abu ne mai sauƙi a samu hannu. Da yanzu abin zai zama inda mutum yana da hali da wahala a ce ya yi tafiya daga wani gari ya zo wani gari ya rasa yadda zai yi. Za ga cewa in ma mai hali ne, akwai bankuna da zai iya zuwa, yana da akawun ya cire kuɗinsa, ko a turo masa, ko wata hanya dai da zai iya karɓar kuɗinsa ba tare da wahala ba. To wasu malamai sun ce wannan ayar ta sauka gabanin a farlanta zakka, a faɗi cewa ga waɗanda ya kamata a bawa zakka. Aka saukar da wannan aya, aka ce a bawa iyaye, a bawa dangi na kusa da waɗanda kuma aka ambata. Kamar a lokacin ana buƙatar a san suwa suwa ya kamata a yi wa, a kyautata musu daga dukiya da ake da ita, amma ba a san takamaimai suka fi cancanta ba. Wannan aya ta sauka ta yi wannan bayani. Wasu kuma sun ce a'a, wannan ta sauka bayan farlanta zakka, wato bayan an farlanta zakka ta sauka. Haka sabanin malamai ne wajen yaushe ne aka saukar da wannan aya. Ibnu Jarir da Abu Hatim sun fitar da ruwaya daga Ismail Suddi, yake cewa yawma nazalat hadhihi al-aya lam takun zakka, lokacin da wannan aya ta sauka ba a farlanta zakka ba, wa inna ma hiya an-nafaqa yunfiquha ar-rajulu ala ahlihi was-sadaqa yatasaddaqu biha. Abinda aka sani a daidai lokacin shine kawai da mutum yana da dukiya ya ciyar da iyalansa, sannan kuma in yana buƙatar ya sadaka, ya sadaka ta tadawu'i. To sai wannan ayat ta sauka take nuna musu alƙiblar da ya kamata su bi wajen sanya dukiyarsu ko kuma taimakawa da dukiyarsu. Wato wannan aya ta sauka gabanin zakka. Yace fa nasakhatha zakka, da ayar zakka ta zo, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha, sai zamana ta shafe wannan. Wannan ruwaya ta Ismail Suddi rahimahullahu ta'ala, Ibn Jarir ya yi ta'aliki a kanta, yake cewa wannan maganar da ya faɗa tana iya yiwa haka ne, amma babu wani abu a cikin ayar da yake nuna haka. Wato tana iya yiwa maganar ta zan haka ne, ayar ta sauka kafin farlanta zakka, amma a cikin ayar babu abin da yake nuna haka. Domin tana yiwa Allah subhanahu wata'ala da ya faɗi qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin, yace yana yiwa Allah yana kwadaitar da bayinsa ne akan su ciyar da waɗanda ciyarwar su gare su bata zan wajibi ba. Akwai waɗanda suna da dangantaka da mutum, kuma kila suna cikin usul na iyayensa maza ko mata, ba dole bane ya ciyar da su, saboda watakila akwai waɗanda alhakin ciyarwar tasu yake kansu. To amma duk da haka sai aya take kwadaitar da mutum akan cewa ya taimaka wa irin wannan. Saboda haka kaga anan ki cewa aya tana faɗar wuraren da idan mutum ya sa dukiyarsa zai zama ya samu falala mai yawa, kamar daidai take da ayar da ta gabata, wa atal mala ala hubbihi ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. Shi kaga ita ma waccan ayar ta yi maganar a mutum ya ciyar da dukiyarsa wacce yake so, ya ciyar da ita ga makusanta, ya ciyar da ita ga marayu da miskinai da matafiyi da kuma wanda za su roƙa. So yake to wannan shine yace ayar tana nuna umarni ne ga a ciyar da waɗannan, a taimaka musu, kuma nafaka ce wacce take Ba nafaka ciyarwa ta wajibi ba, domin ciyarwa ta wajibi wannan ba daga cikin dukiyar sadaka ake yin ta ba. Wato ciyarwa ce wacce daman can mutum dole ne ya yi, idan bai yi ba yana da laifi. Ciyar da matarsa, ciyar da 'ya'yansa, ciyar da iyayensa yayin da ya kasance suna da buƙatar ciyarwa. To wani ayar ita kuma tana magana ne akan sadaka ta taɗawu'i, waɗanda ciyarwar da ciyar ɗaukar nauyinsu bai zama wajibi ba, to ga waɗanda suka fi cancanta su ya kamata a basu. Wannan shine abin da Ibnu Jarir at-Tabari yake faɗa. Saboda haka babu ba lalle ne ya kasance akwai wani nasikh wal mansukh anan ba. Ayar zakka tana nan ta yi maganar waɗanda suke da haƙƙi a cikin wannan dukiya, su ba alfarma za a yi musu ba, wani haƙƙi ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa a cikin dukiyar nasu. Waɗannan su kuma waɗanda za a taimaka wa ne, bai zama haƙƙi ne na wajibi ba. Maimun ibn Mihran, ɗaya daga cikin tabi'ai, da ya karanta wannan ayar yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabin wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil, sai ce to kaga anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci mawadi'un nafaqa, inda ya kamata mutum ya kashe dukiyarsa, inda ya kamata ya sa dukiyarsa ya taimaka. Ma zukira fiha tablun wala mizmarun wala tasawirul khashabi wala kiswatul hitan. Shi anan Allah subhanahu wata'ala bai ambaci ganguna ba, bai ambaci goge ba, bai ambaci firen-firen ba, ko kuma labulan katanga da sauransu. Shi ma'ana yana nufin Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa ga inda ya dace kashe kuɗinka, ba ka kashe kuɗinka a cikin wasu abubuwa da wasu suke na haramun ko kuma wasu abubuwa da suke mubahat za'ida, abubuwan da suke haramun mutum ya kashe kuɗinsa ga maroƙa, mawaƙa, 'yan tauri ko 'yan bal ko 'yan wane ne, wannan yana kashe kuɗinsa ne a inda bai kamata ba. Wanda zai kashe kuɗinsa a cikin abubuwan da suke mubahat ba laifi yayi ba, amma kuma ba nan ya fi kamata ya kashe kuɗinsa ba. Ya kashe kuɗinsa wajen kwalliyar gidansa, alhalin kuma ga waɗanda ya kamata ya taimaka musu bai taimaka musu ba. Za mu ga Allah subhanahu wata'ala cewa bai faɗi mutum ya ciyar da kansa ba, tunda wani abu ne sananne. Yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini, ba ce fali anfusikum ba da farko, saboda kai ba sai an ce ka ciyar da kanka ba, kai ma ka san kana da buƙatar ka ciyar da kanka. Saboda ka duk ɗan adam yana da buƙatar abin da zai ci dan ya rayu, ya ci dan ya kiyaye lafiyarsa, ya suturta al'aurarsa, ya tsare kansa daga roƙo ko kuma kwaɗayi. Akwai hadisi da Imam Muslim da Nasa'i da Baihaqi suka ruwaito daga Abu Zubair an Jabir radiyallahu ta'ala anhuma. Jabir yake cewa wani sahabi daga kabilar Bani Azra ya ɗanta wani bawansa an dubur, wato ya ce idan ya rasu bawan nan ya tafi ya zama ɗa, wato ya ‘yanta shi bayan rasuwarsa, cewa in ya rasu ya zama ɗa, shine almudabbar. To sai aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ga abinda wannan mutum ya yi, bawa ɗaya ne ke da shi a duniya, shi ma kuma ya ce ya ‘yanta shi bayan rasuwarsa ya tafi ya zama ɗa, kuma yana da iyali. Kaga kenan in ya bar duniya babu abinda iyalansa za su ci, gashi su ɗaga su sayar su amfana da kuɗin. To shine labari ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya kirawo shi yake tambaye shi, alaka malun ghairuhu, kana da wata dukiyar banda wannan bawan? Sai ya ce ba shi da ita, shi wannan bawan shi kaɗai ne dukiyarsa a duniya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to man yashtarihi minni, waye zai sai bawan nan daga wajena? Sai Nu'aym ibn Abdullah sai ya saye shi, ya saye shi da dirhami 800. Ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan dirhami, sai wani Annabi ya karɓi wannan dirhami 800 ya ce to karɓi wannan kuɗi. Sai aka sai da bawan. Shine Annabi sai ya ce da shi ibda bi nafsika fatasaddaq alaiha, fa in fadula shay'un fali ahlika, fa in fadula an ahlika shay'un fali dhi qarabatika, fa in fadula an dhi qarabatika shay'un fa hakadha wa hakadha, yaqulu bayna yadayka wa an yaminika wa an shimalik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi to karɓi wannan dukiya dirhami 800, ka fara da kanka, ka yi wa kanka da kanka sadaka.
Ma'ana ka ci a ciki, ka sha, ka yi sutura tukunna. Kaga Annabi ya ce da shi ya fara da kansa. Saboda ko da ayar bata ambaci farawa da kai ba, wani abu ne sananne cewa mutum zai fara wadatar da kansa kafin wasu waɗanda haƙƙinsu yake a kansa. Sannan Annabi ya ce fa in fadula shay'un fali ahlika, in wani abu yayi saura to sai kuma ka taimakawa iyalinka, matarka da 'ya'yanka. Fa in fadula shay'un, fa in fadula an ahlika shay fa dhi qarabatuk. Idan kuma wani abu yayi saura daga cikin dukiyar bayan ka bawa iyalanka, fali dhi qarabatik, to sai ka bawa makusantanka. Fa in fadula an dhi qarabatika shay, in wani abu yayi saura ka ɗauka ka bawa danginka ka taimaka musu, fa hakaza wa hakaza, to sai ka watsa nan ka watsa can, ce baina yadai, ka watsa na gabanka, ka watsa na damanka, ka watsa na hagunka, bai ce na baya ba. Sai su san muku. Saboda haka wani hadisi yana nuna cewa duk da ba a faɗi mutum ya ciyar da kansa ba, to amma dai wannan shine abu sananne. Saboda haka wannan aya muhkama ce, aya ce da take tabbatacciya, hukuncinta yana nan ba a shafe shi ba. Ayar zakka ba ta shafe hukuncin wannan ba. Ayar zakka tana maganar waɗanda za a ba wa zakka, wannan kuma aya tana maganar waɗanda za a taimakawa wanda ciyar da su bai zama wajibi ba. Sannan Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, babin da kuka aikata na alkhairi. Nan min khairin ya ƙunshi dukkanin ayyuka na alkhairi, sawa'un na wajibi ko waɗanda ba na wajibi ba, duk sun shiga cikin min khairin. Sawa'un ayyukan da mutum zai yi a aikace ko abin da mutum zai faɗa a magance, duk wani abu na alkhairi da mutum zai, sawa'un magana ce, aiki ne da gangan jikinsa zai yi, da dukiyarsa zai yi, ilimi ne zai bayar, duk wani abin da zai yi na alkhairi to ya shiga cikin wannan wa ma taf'alu min khairin. Bayan Allah subhanahu wataala ya ambaci ciyarwa, sai kuma Ubangiji ya dunkule dan kowane aikin alkhairi ya shiga cikin bayanin da zai zo da shi, cewa fa inna Allah bihi alim, Allah yana sane da shi. Wato Ubangiji yana sane da wannan aikin kuma zai saka ma wanda duk yayi wani aikin alkhairi. Babu wani aiki da mutum zai na alkhairi ya zaci cewa Ubangiji subhanahu wataala ko bai san da wannan ba, a'a, kuma kankantarsa. Wani ya nuna cewa kakkare na aikin alkhairi ko mun kankantarsa. Annabi ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talq. Kada kare na aikin alkhairi ko ya yake. Saboda in aka ce za a yi wani aiki na alkhairi, to kai ma ka zo kai baka taka gudunmawa kowace iri ce. Ubangiji subhanahu wataala yana sane da wannan kuma zai saka maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqun nar walau bi shiqqi tamra. Ku kiyaye wuta, ku kiyaye kanku wuta ko da da tsagin dabino ne. Kaga mafi ƙarancin abin da zaka ce ga ba kana da dabino ɗaya ka tsaga biyu, ka ɗauki rabi ka ba mu wani rabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wannan zai iya tsare ka daga wutar jahannama. Saura kakkare na aikin alkhairi, fa inna Allah bihi alim, Allah yana sane da shi, don haka zai muku sakayya. Wannan aikin Ubangiji zai tsare muku shi, kowa zai samu ladansa gwargwadon niyyarsa, gwargwadon niyyarsa da ikhlasinsa, gwargwadon abin da ya bayar mai yawa ne ko kaɗan, gwargwadon sanda ya yi taimakon. Domin shi kansa taimakon sanda za a ke cikin tsananin buƙata ka taimaka ba daidai ba ne kan sanda ake cikin yalwa. Saboda wanda yake cikin tsananin buƙata, shi yasa waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kafin a yi hijira, suka cikin siyar da su kafin, afwan, kafin fatu abin nan sulhul Hudaybiyya, sun fi waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kamar yadda Alƙur'ani ya nuna bayan sulhul Hudaybiyya. Saboda wancan sun ciyar da dukiyarsu lokacin da aka fi tsananin buƙata, waɗannan kuma bayan an ɗan samu walwala, an samu kuma abin da ya kasance ya taimaka wajen rage wa mutane ƙaiƙayin rayuwa. Saboda haka fa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim, wannan kwadaitarwa ce ga aikata alkhairi ko ya yake, Ubangiji subhanahu wataala yana sane da shi kuma zai saka wanda ya yi shi. Na'am.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم
Allah subhanahu wataala ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. An wajabta muku yaƙi alhalin ba kwa so, kuna wato yana abin ƙi gare ku. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Zai yiwu ku so ku ƙi abu alhalin shi alkhairi ne gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an, zai yiwu kuma ku so abu wa huwa sharrun lakum, alhalin shi sharri ne gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. Wannan ayar kamar ci gaba ne da batun da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi na am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Can Allah subhanahu wata'ala ya faɗi irin tsanani da wahalhalu da waɗanda suka gabata suka shiga ciki, da suka riƙa fidda tsammanin samun nasarar Allah, Allah ya nuna musu cewa nasarar Allah tana tafi. To wannan aya tana da alaƙa da wannan, domin shi ma a farlanta musu yaƙi, ma'ana su tashi su kare kansu, su tashi su yi fafutuka, su yi gwagwarmaya wajen yaɗa addinin Allah, shi ma wani abu ne wanda yake da mai wahalar gaske. To shine Allah subhanahu wataala a nan ya ci gaba da bayyana musu cewa wannan yana da cikin alba'sa, yana cikin wahalhalu wanda Ubangiji subhanahu wataala zai iya jarrabar al'umma da shi a wasu lokuta. Saboda haka su yi haƙuri, kada su ce abinda wato aka ɗora musu ya fi ƙarfinsu ko ba za su iya ba. Su yi haƙuri, zai yiwu akwai alkhairi a cikin su ne ba su sani ba. Annabawan da suka gabaci Annabi Musa alaihi salam ba a farlanta yaƙi gare su ba, ba a farlanta yaƙi ba sai da kan Annabi Musa alaihi salam zuwa annabawan Banu Isra'il. Annabawan da suka gabaci Annabi Ibrahim alaihi salam ba farlanta masa yaƙi ba, balle Annabi Nuhu cewa ma amana ma'ahu illa qalil. Shekarun nan da yayi 50,000 yana wa'azi, babu maganar ya yaƙi. Mutumin da ‘yan waɗanda suka yi imanin da shi wasu ‘yan kaɗan ne, yau zai ce zai yaƙi al'umma a daidai lokacin? Ba zai iya ba. Saboda haka ba a farlanta masa yaƙi ba. Ce wa ma naraka tab'aka illa alladhina hum araziluna badi ar-ra'yi wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. Saboda suna ganin wasu ‘yan kaskantattu ne suka bi su, yaushe ne waɗannan kaskantattu za su fito su ce za su yaƙi sauran al'umma? Saboda ba a farlanta masa yaƙi ba. Annabi Shu'aibu, kun ga yadda mutanen suke cewa walaula rahatuka larajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Kawai abin da yasa muka ƙyale ka saboda kabilarka, muna tare da su. Ta kabilar tashi su ma ba wai imani suka yi, muna tare da su, muna zama da su a daba, muna harkokinmu, sauraka muna ga danginka, ba za mu iya taɓa wannan su, kawai sa muka ƙyale ka, amma fa ba dan ka fi ƙarfinmu ba. To kaga wani jihadi zai yi? Kaga ba wani jihadi da zai yi. To haka in ka ɗauki Annabi Salihu, Annabi Hudu, annabi da za ka samu cewa babu su yi wani ƙarfin da har za a ce su tashi su yi wani jihadi, sai dai sun yi hijira. Annabi Ibrahim alayhi salam hijira ya tafi Falastin, ya tafi Sham. Annabi Lut da aka tura shi zuwa ga alƙaryar Sadum, kun ga shi ma lokacin da mala'iku suka zo za su farwa baƙinsa, sha law anna li bikum quwwa aw awi ila ruknin shadid, ya nuna baya da quwwa, baya da ƙarfin da zai iya fitowa ya rigima. Haka tunaninsa yaya zai yi yanzu ga baƙinsa, ga kuma waɗannan 'yan iskan sun nufo gidansa. Shi ne suka gaya masa cewa kada ya ji tsoro, su manzanni ne, lan yasilu ilai. To haka Annabi Musa alayhi salam shine aka farlanta masa yaƙi lokacin da Allah ya rubuta masa cewa su shiga idkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Saka tun daga lokacin sai zamana a cikin Banu Isra'il an samu waɗan lokacin da aka Banu Isra'il suka fita yaƙi. Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Kaga wannan bayan Annabi Musa ne, lokacin da Talut, ƙarƙashin jagorancin Talut, suka yi yaƙi da Kana'aniyun, inda kuma suka yi nasara, wa qatala Dawudu Jalut.
Saka an samu cikin annabawan Banu Isra'ila waɗanda suka jagoranci al'ummar Banu Isra'ila aka fita yaƙi. Shine Ubangiji subhanahu wataala to ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir. Haka min nabiyyin a nan ba yana nufin duka annabawa sun yaƙi ba, amma dai annabawa daga cikin annabawan Banu Isra'ila da yawa sun yaƙi. Saboda a wancan lokaci sai dai a yi hijira ko a haƙura da dukkan abin da za a gani na tsangwama da na cin kashi, sai daga kan Annabi Musa alaihi salam sannan kuma aka farlantawa sauran Banu Isra'ila a yaƙi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamansa na Makka shi ma ba farlanta masa yaƙi ba, saboda a lokacin yana da rauni, ba zai iya fitowa ya yaƙi ba. Yan waɗanda suka yi imani da shi yan kaɗan ne, saboda waɗanda suke kewaye da shi duk maƙiyansa ne. Saboda haka ayoyi suka yi ta sauka cewa ayi su yi haƙuri, su yi haƙuri. Aka yi hijira Habasha ta farko, ta biyu aka yi hijira zuwa Madina. To har lokacin da kuma musulunci da ya fara ƙarfi, to sai Allah subhanahu wataala ya ba su izini, udhina alladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah ya musu izini cewa to yanzu su tashi su kare kansu daga masu yaƙarsu. A cikin wannan sura mun karanta inda Allah subhanahu wataala ya ba su damar duk wanda ya fito zai yaƙe su tashi su kare kansu. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ku tashi ku kare kanku daga dukkan waɗanda za su yaƙe ku. Sauraka wannan aya ta zo tabbatar da wannan umarni ko wannan izini da aka yi musu. Kuma a nan Allah subhanahu wataala ya amfani da kalmar qital dan a fito da nahiyar abin ƙi ɗin a wajensu. Duk kalmar da kalmar jihad aka yi amfani da ita, kalmar jihad tana da faɗi. Kalmar jihad ta shafi jihad bil mal, jihad bil lisan, jihad bin nafs. Saboda wanda zai fito ya yi wa'azi ya karantar da al'umma ilimi, jihadi yake yi. Wannan shine ma jihadin da ya fi girma, jihadin karantarwa, ka ilmantar da mutane addinin su shine babban jihadi. Wa jahidhum bihi jihadan kabira. Aljihadu jihadul kalima, ka faɗi gaskiya, wannan shine mafi girman jihadi. Shine wanda ba kowa zai iya ba sai waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su ilimi ya kuma ba su ƙarfin gwiwa. To kalmar jihadi tana da faɗi. Jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Ce bi amwalikum sai an fara faɗar dukiyar, sannan wa anfusikum ya zo. To shi yasa sai ba a yi amfani da kalmar ba a ce kutiba alaikum aljihadu ba. Za ce kutiba alaikum aljihadu wa huwa kurhun lakum, kalmar kurhun lakum ba za ta tabbata akan jihadi gaba ɗaya ba. Amma alqitalu, alqital, lokacin ka ce qital, to wani abu ne da yake faruwa daga ɓangare biyu. Wani yana nufin ya kashe ka, ya halaka ka, kai kana nufin ka kare kanka. To kaga a nan za a iya samun ƙin abin, saboda a ciki za a iya rasa rai, za a kuma iya samun wani mummunan rauni. Saboda haka sai aka yi amfani da kalmar qital saboda ya dace da faɗar wa huwa kurhun lakum, ba a yi amfani da kalmar jihad ba. Duk da cewa yanzu kalmar jihad wasu sun ɗauka da an ce jihad to ana nufin a ɗauko makami a yi ta kashe-kashe. Kalmar jihad tana da faɗi, tafi wannan. Wa'azin nan da muke yanzu, karatun da muke, jihadi. Kuma wannan shine babban jihadin ma, wannan da muke yi ba. Ubangiji subhanahu wataala ce kutiba alaikum. Kutiba alaikum siga ce daga siyagul wujub, siga ce take nuna wajabci. A cikin Alqur'ani, a cikin wannan sura akwai shari'o'i daban-daban da Allah subhanahu wataala ya shar'anta wannan al'umma, kuma duk a cikin su an yi amfani da wannan jumla, kutiba alaikum alqisasu fil qatla. An farlanta muku qisasi. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyya. Fa kutiba alaikum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Saboda kutiba a nan yana nufin an wajabta muku. Anan ana magana da musulmi. Alaikum ana nufin ku musulmi, ku muminai. Wa za ku yaƙa? Waɗanda za su yaƙa tun anan ba a faɗi wanda su yaƙa ba, saboda sun san menene qital ɗin. An ce yaƙi, ma'ana za ka yaƙi da maƙiyinka wanda yake ƙoƙarin wato ganin ƙarshenka, ganin bayanka. Saboda haka ba sai an faɗi wa za ku yaƙa ba, tunda aka ce qital sun san menene qital. Tun a jahiliya ai suna fita yaƙe-yaƙe. Saboda haka wani abu ne sananne a wajensu. Maƙiyansu kuma da za su raƙa a wannan lokacin ba wasu bane illa mushrikai Waɗanda addini ya raba su suka shiga cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'minai. Saboda wannan shine qital ɗin da Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya rubuta musu. Ya ce wa huwa kurhun lakum, wannan qital da aka yi raba muku, wa huwa kurhun lakum, yana abin ƙi gare ku, wato ba za ku so shi ba, kuma abu ne wanda yake tabbas ciya ba lalle ta so shi ba, saboda a cikinsa akwai abin da zai hana ma mutum nutsuwa, akwai abin da zai hana mutum kwanciyar hankali, akwai abin da zai hana masa jin daɗinsa da baccinsa da cinsa da shansa da zama cikin iyalansa, wanda zai iya jawo masa rasa ransa ko ya jawo jikita rayuwarsa, shi masa wani rauni. Duk wannan akwai shi a cikin alkital. Saboda kaga kuwa dole ne ya zama rai ba zai so shi ba. Shi yasa ya ce wa huwa kurhun lakum. Amma duk da haka an wajabta muku domin a cikinsa akwai abubuwa na amfani da yawa. Na farko dai za ku raba kanku da wulaƙanci, maimakon ku zauna a wulaƙance, a hana muku addinin ku, a hana ku sakewa da ku da iyalanku, a tsangwame ku, a shiga dukanku da kashe ku da kulle ku, to gara ku tashi ku kare kanku. Wannan shine shi ya fi muku ɗaukaka, shi ya fi muku daraja. Cikin wannan kuma ku samu yardar Allah subhanahu wataala, wanda ya rasa ransa kuma ya zama ya samu shahada. In kuma kun yi nasara ku samu ganima, ku samu ɗaukaka a cikin zamantakewa ku ta duniya. Saboda kaga rai baya so, to amma kuma akwai abin da zai sa a yi shi ya zama larura ce ta rayuwa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya kawo batun wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Mai yiwa ku so abu ya zama muku, a ku ki abu ya zama muku alhalin shine alkhairi gare ku, kuma zai yiwu ku so abu alhalin sharri ne gare ku. Akwai alkurhu tabi'i, akwai kuma alkurhu shari'i. Alkurhu tabi'i ka ki abu bisa wato ki na ɗabi'a, ko ka so abu so na ɗabi'a. Akwai so na ɗabi'a wanda Allah ya halicci ɗan adam da shi, wannan ba a wato ɗora taklifi a kansa. Ubangiji subhanahu wata'ala bai kallafa wa mutane wato ibada ko kuma ya kama su da laifi akan wannan ba. Yanzu mutum kamar yadda nan Allah subhanahu wata'ala yake cewa huwa kurhun lakum, yaƙin nan da ya wajabta musu shi ibada ce kuma umarni ne na Allah, amma kuma gashi ransu ba ta son shi. Wannan kurhin ne tabi'i, don ba wani rai da yake so ya mutu, ko shi kansa wanda yake fita yaƙin ai ba yana fita ba ne dan ya mutu, dan yana son ya mutu. Saboda zai fita yaƙi ne yana dai fatan ya dawo lafiya, amma ba wai ya tafi yaƙi ba dan ya mutu. Saboda inda a ce sun tabbata cewa za su fita su dawo lafiya, ba za su ƙi abin ba. To wannan irin ƙin da suke yi ba zai zama Allah subhanahu wataala ya kama su da wannan laifin ba. To dan menene kuka ƙi abin da na wajabta muku? Saboda wannan ƙi ne na ɗabi'a. Kana da dukiyarka, a ce ka fito ka bayar ko zakka, wannan wani ransa ba daɗi yake masa bai ga ya fitar da kuɗinsa, amma kuma zai fitar a haka. To wani rashin daɗin da bai ji ba, Allah ba zai kama shi da wannan ba, saboda wani abu ne na ɗabi'a. Ko kaga ana yin wani abu na haram, ranka ya nuna ka ji sha'awar yin, amma ba kai ba. To kaga wallahi ba zai kama ka da wannan sha'awar abin da kai ba, tunda ba da kai aka yi ba. Kaga wasu na cashewa, kana ɗan gayonka, ka ce ka ba za ka To wannan mahabba ce ɗabi'iyya. Kaga wani ya yi kantani mai gida, ka zo wucewa ka ji ka gidan nan da ma ya za a ya zama naka, ba wai tunani ya zama naka ta hanyar halal ba, kai dai da za a ya zama naka ko ta hanyar sata ce, amma ba don kana son sata ba. To wannan ba za a kama ka da wannan. Wannan daidai yake da khataratun nafs da waswasin nafs, abin da mutum zai saka a ransa in ya zan haƙiƙa yana ƙin wannan abu, abin da yake haram yana ƙinsa, ba wai yana son sa ba, yana ƙinsa. Inda zai ga wani kamar mace ce, macen da za a yi mata kishiya, ai ba za ka ce ta ji tana so ba, ta yi ta murna, ta yi ta maka waƙa cewa za a yi mata kishiya. Dole za ta ce ba ta so.
Wannan za ta wannan faɗar ba ta so ɗin nan ba zai sa ta kafarta ba. Ka ce a Allah ya ce ki ce ba kya so, kin kafarta. A'a, wannan so ne na ƙi ne na ɗabi'a. Abin da zai nuna maka cewa ƙin ba wai shari'a take ƙi ba, ai ba ta damu mijin wata ya ƙara aure ba. Da su ake bikin har da rawa da abin nan, kuma ƙarin aure zai yi. Kaga ashe ba ƙarin auren suke ƙi ba, ita dai ce ba ta so a yi mata. Inda ƙanwar ta ce ko ta 'yar uwarta za ta aure mai miji, za a je a kai ta da ita. Ce gashi nan mun kawo miki ƙanwa, amma ita za a kawo mata ƙanwa. To saboda haka wannan ƙin ne na ɗabi'a, ba zai shafi. Amma inda mutum zai ƙi abin a shar'ance, misali ta ji cewa ita ba ta son ta ga an ƙara, ba wai ga kanta ba, ga kowa ma, ita ƙarin auren ne ba ta so, to wannan akwai matsala, ya zama na shari'a take ƙi. An fahimta? Saboda haka huwa kurhun lakum a nan baya la yata'allaqu bihi taklif, ba za a ce an kama su ba cewa da an menene kuka ƙi abin da Allah yake so. Haka wannan. Amma in ka ƙi abin da Allah subhanahu wataala yake so, misali ka ƙi ko da za ka aikata amma abin zuciyarka ba ka so, ma'ana baka yadda cewa wannan abu ne mai kyau da Ubangiji ya umarni da shi ba, to akwai matsala. Wannan shine al-kurhu tabi'i da kuma al-mahabbatu tabi'iyya. Wannan Ubangiji subhanahu wataala baya kama mutum da wannan. Al-kurhu shar'i, mutum ya ƙi abin a matsayinsa na shari'a, a matsayin abu kaza shari'a ne, ya ce shi bai yarda da shi ba, ni ina ga abin nan ba na son shi, shari'a ce amma ka ce ba ka son shi, to wannan shine zai fitar da mutum daga musulunci. Shine Allah subhanahu wataala ana yake ce musu an wajabta muku yaƙi wa huwa kurhun lakum. Sai Allah ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, akwai yiwuwar ku ki abu alhalin kuma alkhairi ne gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, akwai kuma yiwuwar ku ki ku so abu kuma ya zan sharri ne gare ku. Saboda wannan kamar ana so a bayyana wannan bayani ne kamar na me yasa suke kin abin, ko kuma a nuna musu cewa wannan abin da suke ki ba haka yake ba. Domin komai da Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta, to akwai hikimar Ubangiji a cikinsa, akwai abin da Ubangiji ya gona hikima ya sa ya yi wannan. Kuma a nan abin da yake nuna cewa shine Ubangiji subhanahu wataala yana shar'anta hukunce-hukunce saboda wata hikima. Babbar hikima shine jalbul masalih wa dar'ul mafasid, a kawo amfani, a kawo maslaha, kuma a kawar da barna. Saboda duk wani abin da ya tattari janyo maslaha da kawar da barna, to wannan wani ɓangare na shari'ar Ubangiji. Saboda shi kansa wannan yaƙin da Ubangiji subhanahu wataala ya dora muku, a cikinsa akwai abin da yake maslaha ce gare ku, akwai kuma kare barna. Domin aka bari waɗannan mutane ƙoƙari suke gaba ɗaya su hallaka ku, su hallaka zuriyarku, su mai ko kuma su mai da ku zuwa ga kafirci kamar yadda da kuke. Saboda kaga ashe ku tashi ku ga kun tsira da rayuwar kanku, kun tsira da addinin ku, akwai maslaha a ciki, duk da cewa rai ba san wannan abin yake ba. Saboda haka ba san abu shi yake nuna, wato shi yake nuna dacewarsa ba, ko kuma ƙin abu shi yake nuna rashin dacewarsa. Abinda rai za ta so ko rai zai ki, abin da rai zai so ko rai zai ki, wannan ba shine ma'auni ba. Ma'auni shine menene a cikin wannan abin na maslaha da za a samu, kuma wace irin barna ce za a kawar a cikin wannan abu. In akwai wannan, shikenan, ko da rai baya so da zama maslaha ce, to za a yi shi. Ko da rai kuwa baya so, musamman wanda abin ya shafa ya ji baya so, kama maslaha ce wannan dole a yi ta. Barawo in yayi sata, shi ba maslaha ce ba shi a yanke masa hannu, ba zai so ba, ba zai so a ce shi ya rabu da hannunsa ba. To amma kuma akwai maslaha ta shari'a, domin idan ana samun, wato in ana samun irin wannan hukunci, to duk wanda zai sata zai tunani nan gaba kafin ya yi satar, don zai tunanin zai rasa wata gaba muhimmiya daga jikinsa. Saboda wannan zai sa ya kauce wa satar koda ko ransa yana so. To kaga a nan ransa ba zai so wannan abun ba, amma kuma akwai maslaha a cikin yin wannan abun. Don haka Shari'a tana duba dacewar abun ne, ba wai tana duba mutane suna son abun ko ba sa son abun ba ne. Saboda amma da yawa mutane sukan gafala daga al'aqibatu wal ghaya min kulli shay, ba sa duba ƙarshen al'amarin, abin nan da aka ce a yi me zai haifar daga ƙarshe, alheri zai haifar ko ba alheri zai haifar ba. Mutane ba wannan suke duba ba, su suna duba farkon al'amarin ne. Wanda kuma al'ibratu bi kamalil nihaya la bi naqsil bidaya, ba ana duba farkon abin, ai abin yana dan matsala a farko ba, saboda haka a ƙarshen sa, duk da cewa ƙarshen sa kuma akwai kamala, ba wannan suke duba ba, su suna duba farkon abin ne. To shine a nan Allah subhanahu wataala ya gaya musu cewa shi ya sani, su ne ba su sani ba. Wasu sukan yi tambayar cewa meye hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wataala ya sanya da dama daga cikin abubuwa makruhatun fi nafs, yawancin abubuwa masu amfani sai kaga cewa rai baya son su, wasu abubuwa kuma marasa amfani sai kaga cewa kuma rai yana son su. Me yasa Ubangiji subhanahu wataala bai sanya duk wani abu mai amfani ba ya zama abin so ga kowane rai, duk wani abu marar amfani ya zama abin ki ga kowane rai? Kaga kenan sai a guji duk wani abin ki kuma a nufi duk wani abin so, tunda duk wani abin so zai zama amfani gare shi, duk wani abin ki kuma zai zama. Wani ya ce to dan me Allah bai mutane haka ba, kawai duk abin da suke so ya zama alheri ne, duk abin da suke ki kuma ya zama mai cutarwa ne. Kaga kenan kowa zai zama mutumin kirki, kowa da kowa zai nufi abin da yake mai alkhairi ne, zai guji abin da yake na sharri ne. To ila wani ya faɗi wannan, to amma hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala ta riga ta gudana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gina wannan wato duniya akan samun abubuwa mabambanta juna, akan haka ya gina duniyar. Komai yana yin sa yayi kishiyarsa, yayi sama yayi ƙasa, yayi rana yayi wata, yayi dare yayi yini, yayi abin nan, yayi mala'ika, yayi mala'iku, yayi kuma yayi shaidanu, ne bai kace aljanu. Saboda ka yayi al-khabith yayi at-tayyib, komai Ubangiji subhanahu wataala yayi bibi ne, wanda wannan hikima ce babba ta Ubangiji subhanahu wataala a cikin wannan. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wa ɗan adam wata damar da zai iya bambance kowanne, ba kawai aka barka a duhu ba. Da Allah subhanahu wataala yayi waɗannan abubuwa mabambanta, to ya baka yayi ikon da zaka iya bambance, zaka bambance wannan mace ce, wannan namiji ne, ka bambance wannan dare ne, yanzu dare muke ciki, da safiya ce, ka bambance wannan baki ne, wannan fari ne. To haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya ba wa ɗan adam khasiya ta ya gane hankali, ya gane cewa wannan abu mai kyau ne, wani abu mara kyau ne. Ya ba shi wannan abin nan, shine wa hadainahu najdain. Shi Allah ya nuna masa hanyoyi guda biyu din, ya nuna masa wannan imma shakiran na hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. A samun abubuwa masu cutarwa, a samu abubuwa masu cutarwa marasa amfani, a samu kuma masu amfani, su zai sa ka gane darajar mai amfanin. Da sai aka zama abu mai amfani, in ba ka ga mara amfani ba wallahi ka gane ba. Wa bi diddiha tatamayyazu al-ashiya'u wal husnu yuzhiru husnahu ad-diddu wa bi diddiha tatamayyazu al-ashiya'u. Inda a ce babu dare, to ba za ka san muhimmancin yini ba. Inda a ce babu yini, ba ka san muhimmancin dare ba. Inda a ce babu rashin lafiya, cuta, ba za ka san muhimmancin lafiya ba. Amma duk wanda ya dan ji shiga cikin yar matsala kaɗan, to zai fahimci ashe kai, duk sanda ya ga wani mai lafiya sai ta gibdarsa. To kaga shi kansa wata babbar hikima ce Ubangiji subhanahu wataala ya nuna maka muhimmancin abu mai amfani yayin da ya sanar da kai ka gane abu kaza marar amfani ne, to za ka san muhimmancin amfani. Za ga mutane ce da la tatamannaw liqa al'adu fa idza laqitum fasbiru. Ba lalle ka fahimci muhimmancin zaman lafiya ba da kwanciyar hankali sai idan an fara hatsaniya. Mutum ya ga kwana biyu bai fita kasuwa ba, ya kwana biyu ya ji ana tak tak ana ta harbe harbe, ya ga bai iya fita nan da can, biredin gidan shi ta ƙare. To.
Lokacin zai san cewa a'a, ashe kam da a cikin ni'ima muke. Wannan zaman lafiyar da muke fita mu je mu komo mu je mu ko za ka je kasuwa ka dawo ba ko kobo, ka fita ka dawo gida lafiya, babban ni'ima ce. A zamana kana da dukiyar amma a tsare ka a ce ka je ko ina, an baka komai, duk abin da kake so a ce za a kawo maka, amma ba a san a ganka ko ƙofar gida. Zaka ji wato inda za a ce ka kawo duk abin da zaka, amma a baka dama ka riƙa fita, haka so. Haka wannan abu ne hatta dabbobi suna da wannan. Duk yadda zaka tsare tsuntsu a cikin keji, ka sa masa fitila, ka haskaka shi, ka kawo masa ruwa mai kyau, in yayi datti ka canza masa, ka kawo masa abinci iri-iri, ka sa shi a AC, ka yi waye, da ka buɗe shi zai gudu. Wannan duk tarere da kake masa ba zai zaunar da shi ba. Saboda haka akwai hikima babba da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wannan. Akwai kuma wata hikimar ban da wannan ta samun abu mai mara kyau da mai kyau. Ba a samu duk komai ya zama mai kyau ba, kuma ba a sanya wa kowa jin yana nufin abu mai kyau ba. Aka samu wasu su so mai kyau, ko kuma zuciya ta so mara kyau, ta so mara kyau ta kuma ƙi mai kyau. Ubangiji subhanahu wataala ya halicci wa ɗan adam da wannan damar, saboda nan ma akwai wata hikima wacce insha Allah a karatu na gaba za mu yi bayani. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.